Inna Ramma ta mutu. Ramma ta mutu inna, inna ki zo mu je gida.
Na lafiya da kanka haka?
Wallahi wannan abin ne shi ya bani tsoro.
Ai me ce ta bi ni ta ce in zo da sauri maza maza wairan mata mutu. Ai da mata saba yin haka. Da Ladidi ce abun ba zai bata tsoro ba saboda ta saba gani.
Wallahi kuwa, amma ita ma a hankali za ta saba. To ni zan koma.
To shikenan Rabi.
Tun yanzu?
In tun da sun dawo ai shi ne.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Zan je, an jima zan dawo insha Allah.
Saura ka ki dawowa. Wallahi idan baka dawo ban anjima, Mero zan turo maka.
To ai ba sai kin tura ni ba. Don ko baki tura ni ba, ni ma zan je neman sa da kaina. Kwantar da hankali.
Mama zan koma.
To shikenan Rabi.
Sai an jima.
To ka gaida gida. Kai. A'a. Kai mun ga firgici. An ga da ta ɗaga min hankali yarinyar nan. Na ruwan ba a saba ba, ita ba ta saba gani ba. Allah dai baki lafiya. Na sarki. Ɗan uwa mai daɗi. Kin ga yadda ta fita a hankalinta a tashe. Kai. Ina kyauta.
Ah, Mero?
Na'am.
Ina za ki je haka?
Wallahi inna ce ta aike ni.
Kin ga kenan kuma sai mu je na raka ki.
A'a ka bar shi na huce ka.
Wai kuwa ya jikin Ramma?
Ta jikin Ramma? Ai wallahi ɗazu na zata ta mutu. Saboda ina da ihu na fita da gudu na tafi kiran inna da baba. Kawai ina dawowa sai na ji da ita har ta ji sauƙi suna tare da Rabi.
Rabi kuma?
Eh mana, me faru?
Ba komai. Mu je, Allah ya kyauta.
Amin.
To wallahi abin da Mairo ta gaya min kenan abokina, kuma ka san Mairo ba za ta yi min ƙarya ba.
Au, ta inda ya ƙara bullowa kenan. Ya rusa min wacce tafiyar, yanzu kuma ya lallaba ya je har gida ya ƙara samun ita kenan. Ai ko ban ga ta zama ba. Ya zama wajibi in je kansa a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Da haka na gode abokina. Shi yasa nake matuƙar son abotata da kai. Kuma ya kamata in ƙara maka wani matsayi saboda haƙiƙa ka cancanci yabo. Da haka dan Allah abokina, ka ci gaba da taya ni aiki da kuma taya ni sa ido akan wancan wawa raban.
Kai ma ka san babu yanda za a yi na ga abin da zai cutar da kai na wuri. Don haka yanzu kawai ka je ku yi ta ta ƙare.
Rabi, ban ma ka shaidi akan kusantar Rama ba, to tun da baka ji ba, zan yi maganin ka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Da haka gani na zuwa gare ka.
Gaskiya yaran nan, in gaya miki Mairo, suna kula da yarinyar nan sosai.
Eh wallahi baba, musamman ma Rabi yana kula da ita yadda ya kamata.
A ke matsalar ki kenan, da an magana sai ki zancen Rabi, ki ce Rabi ya fi kula da ita. To abubuwan da suke faruwa idan ba a gaban ki ake ba ne shi yasa. Amma shi kansa Idin ai yana kula da ita yadda ya kamata.
To shi kenan baba, daga yau zan gyara kalamai na.
To dan gidanku aikin naki ma ba su suke ba yaran, da a ce ke namiji ce duk wannan zuwa neman maganin da ake ai da ke za a je. Eh to kawai dan shi kansa mai maganin sai da zo ya tambaye ni yake cewa a Wai kuna da wani ɗa namiji? Na ce a'a, ba mu da ɗa namiji, ya mace muke da ita. To kin ga da ke za a je neman magani duk inda za a je.
Ba baba, ni fa jaruma ce fa.
A ni dama na san ban haifi ya raguwa ba. Bare kuwa.
Gaskiya su ka yi mana wayo. Ka ga matar ka har ta haihu.
To ai kai ma laifin ka ne mati. Ka san yarin nan kana son ta, tana son ka, amma ka tsaya kana wasa.
Wallahi Suraja ba laifin ta ba ne.
To laifin waye?
Laifina ne.
Ai kawai ka tunkare ta. Ka ce kana son ta saboda yarinya tana da sauƙin kai. Allah ko ila. Allah kuwa. To shikenan zan jarraba shawarar ka. To shikenan.
Shine dai kawai mafita.
Amma kana son yarinya tana son ka, amma ka kasa furta baki ka mata tana son ta. Gaskiya ne man Siraji. In Allah da yau ɗin nan zan ce ina son ta. Kana in dai baka yi haka ba, kana cikin garin ne irin alhazan nan na birni za ga wani ya shigo ya kwashe ta ya barka da rashin cin su. Gaskiya ne, ai ɗazu na ga sun wuce sun tafi roron wake. To ka dai ƙoƙari. To ai kin ga bambancin birni da ƙauye kenan. Inda a birni ne yanzu akan teburi kuke cin abinci. Mu kuwa nan a hanya ma a tafa ma sai mu cinye abincin mu. Ba abin da ya dame mu.
Ai sai yasa baba nake so in za a aure ni na ni dai a aure da ni a birni.
Me yasa ba kya son zaman ƙauye?
A'a, ba inda zan dinga cin kaji ba.
To nan wani kaji ne ba za ki ci ba? Akwai tale-tale, akwai zabo, akwai kaji, akwai agwagi, duk in kina so za ki ci.
Ai baba kai baka so a dinga yanka naka ne.
A'a, to ai ni din saboda yanzu tsufa ya kama ni.
Abin da ya sa dama na ce fito daga cikin gidanku saboda kai in ta ji. Gaskiya ƙawata ki rage tunani. Jiyan da yake ramewa a banza a hofi.
Banda abinki Nana, wa ya faɗa miki a banza nake ramewa?
A banza ne mana, tunda wanda yake domin shi bai san kina yi ba.
To ke waye ya faɗa miki haka?
Au, har sai an faɗa min? Duk da dan Idi bai taɓa miki wulaƙanci a gabana ba, amma ai ya sha miki a gaban Bintalo. Kullum ina baki shawara akan ki rabu da Idi. Kin ki, kin tsaya Bintalo tana baki shawara. Bawan Allah ne yana masifar sanki, amma kin ki, ke sai Idi.
Ƙawata ba za ki taɓa ganewa ba ne, ni ma ba laifina ba ne.
To laifin waye?
Laifin zuciyata ne.
Laifin zuciyarki ko?
Na yi na cire son Idi a raina, amma wallahi na kasa.
Lallai kina tare da wahala. Mu koma ciki.
Hakan zai.
To so da yin mutuwa ne shi dan ba dubar rashi so guba ne kama da madara yake.
Rama? Ɗazu sai na ji kamar kuna hira da Mera haka, ba na dai jin me kuke ce haka dai sama-sama. Me yake faruwa ne?
Dawa ba wani abu ne, magana ce akan saurayinta yana ta kiranta a soyayyarta kuma ta ƙi ta ɗauka. Shi ya sa nake mata faɗa.
Gaskiya ne. Ke Mero, me yasa ba kya son ɗaukar salula idan an kira ki?
Ni fa ina fa ba wai fa kin ɗaga mai waya nake yi. Kawai yana damuna ne da yawa. Na gaya mai ya daina kirana da yawa haka, kawai ya bari in ina son magana da shi ni zan dinga kiran shi da kaina.
Wallahi ina tun jiya nake ta tambayar ki, amma ta ƙi ta gaya min dalili. Wulaƙanci ne wallahi baba.
To shikenan Mera, na ji uzurinki, amma dan Allah ki haƙuri ki daure. Idan ya kira ki dinga ɗaga salula, kin ji?
To ina zan dinga ɗagawa. Ba an kai in zuba a turmin ko?
Gara a je a kai niƙan nan kan lokaci ya ƙure. Zo muna tuwon dare. Sannu kin ji? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mama? Ina mai ran fa? Tana ciki? To, ya jikin? To, amma dai Ramma bayan jikin dai akwai dai wata damuwa a tare da ke. Me ya faru ne? Ni na ga kamar ranki a ɓace. Kin ga Ramma, kallon nan. Mahaifiyarki ce fa ni. Yaya na ga abu da idanuna ƙarar ki ce min ba komai? Akwai wani abu, me yake faruwa, gaya min.
Inna, ba ko wani abu ne ya faru ba. Kawai dan Idi ya zo duba ta, ta mai shiru ta yi banza da shi. Shine ne mata magana akan hakan, shine fa take wannan fushi.
Haba Mero. Yaya ki ce fa? Yanzu haka ba da ladabi kika yi mata magana ba. Kila ta so mata kika yi zaki mata faɗa, ai kin ga ko dole ranta ya ɓaci.
Shikenan inna, yanzu na ji na yi laifi. Ki haƙuri.
Hakan yayi. Rama, kin ji ta baki haƙuri. Ke kuma dan Allah ki saurara irin wulaƙancin da kike yi wa Idi. Kin ji ko? Ki rangwanta masa, ya bawa yana faman ɗawainiya a kanki, amma ke baya burge ki. In ya zo ya miki magana ki dinga kula shi dan Allah, kin ji ko? Hakan dai yafi. Sannu kin ji? Mero? A yanzu malam ɗin bai dawo ba?
Eh, suna ƙofar gidan Malam Rabi'u, yanzu na kai musu abinci.
To kin kyau, to To shikenan, hakan yayi.
Zai dawo zuwa anjima.
Allah ya muku albarka. Shiga ciki ki ɗauko mayafinki ko? Ai.
Wai ni kan Rama in tambaye ki mana. Ranar da su Idi suka zo gidan nan, ban ƙara ganin shi ya dawo ba. Ko lafiya?
Rabe! Rabe!
Fi sauƙin gane hanya akan kai jira don samun abin hawa yayin da zuciya take son maso wani, a nan ne inda zuciya take neman kyautata wani. Taraliya!
Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi.
Duk cikin ku na zo in ja miki kunne.
Ya danna kanki a cikin tukunyan nan idan baki bar gidan nan ba.
Ba macen da ta kai matsayin da zan yi soyayya da ita.
To Ibrahim, so hauka ne?
Kun san kowa da irin salon soyayya.
Akan me zaka mara min salele na?
Saboda ya mare ki, Isa na mare.
Ina. Ka tafi ka bani wuri, ba na son ganin ka.
Taraliya!
Shi kuma gashi ba wani kyau ba. Sai tarin muni.
In ta san wata, ai ba ta san wata ba.
To ina zaki je?
Jihadi zan je.
Jihadi akan me?
Akan so.
Wannan yaƙin duk akan son wa yake so?
Salele.
Salele kuma?
Wallahi ba za ta yi ba. Wallahi sa nake son ki inna.
Zuciya tana soyuwa ne kadai ga wanda yake kyautata mata, haka tana kuntuwa ne ga mai bata mata.
Ke nake nema, ni kuma ke nake farauta. To ai ga fili ga mai doki. Kin ga ku kawai su kuwa ce tana.
Maldas Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayatatan shiri. Taraliya!
Babu wacce ban gaya mata ba. To, Salele baya son ta. Ko da minti ɗaya. To menene wannan? Kin zo har cikin gida kin ce ma mutunci kina gaya magana na ba. Billahi azin ladidi.
Idan ba dan ba zuwa ɗaya zan miki, wallahi sai dai ki waye gari ki tsince ki a garin asibiti.
Tashin hankali, turka-turka da kuma bibiyar juna. Shin ana so ne ko kuma an kai baya ne? Taraliya!
Dan Allah, ki daure ki so ni ko dan zuciyata ta yi sanyi.
Ai ko idan har ne kake jira in so ka, kamun zuciyarka ta sanyi, wallahi ba za ta taɓa yin sanyi ba har abada.
Ya fita hanyar yare ne ƙyale ta mana, ga mata da yawa cikin gari.
Na rantse da Allah Harira, yau tsakanin da ke wani sai ya bar duniya.
Wayyo Allah, na yi ga uku na lalace.
Taraliya!
To malam, sai aka yaya kuma?
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashiryin shirin Mazaje Kiru.
Shi kuma saboda mahaukaci sai leƙa rijiyar ya fada.
Ba zancen mahaukaci, yaro ne kuma son ta yake yi.
Mataimakin mai shiryawa Yahaya Sam.
Dalele.
Wanda ya bada umarni Aminu Arrahus 747. Wannan ƙayataccen shiri zai riƙa zo muku ne a tashar mu ta Hausa 5 TV duk ranar Laraba misalin ƙarfe.
Na san biki san wahalan farautan giwa ba.
A ina kika taɓa ganin kura da akuya an haɗa su guri ɗaya? To ni zan farauto giwar. Waye ne?
'Yan sanda ne.
'Yan sanda?
Eh.
Su su su.
Su su su.
Ko yanzu ya fito, a shirye muke tsabda mashi muke jira.
Zan iya ɗaukar dukkan hukunci da ka ɗauka, na yadda wallahi kowane iri ne shi.
Gaskiya ka nuna maka kai gwarzon namiji ne.
A yanzu kake magana, amma gaba za ka iya sona?
To, Allah masani.
Mai farautan giwa abu biyu yake fuskanta.
Ga kisa ga sata. Kawai ni zan miƙa kaina na wuta saboda na tabbatar kawai kaddara ta ce a haka.
Amma ka sani kafar ka kafata.
Ranki fansa ne a gare ni, kawai ne ki mana na tafi.
Kamar yadda ranka yake fansa a gare ni ba.
Yanzu shikenan tafiya za ka yi ka bani?
To ya za a yi?
Ni gaskiya ba na so ka tafi.
Ina so ki maimaita min abin da kika ce.
Yar ƙananan mutane.
Ba ki da tarbiyya gaba ɗaya a nan ɗina kike. Da haka yanzu na sake ki saki ɗaya.